Wallahi mutum ma ya sani dan ubansa, ko ya shirya ko bai shirya ba zai mutu. Wallahi mutuwa ba ƙarya ba ce. Idan ka kashe mutum ma nauyi ka ɗora kanka, da baka kashe shi ba a lokacin zai mutu. Saboda haka wa'annan mutanen da kuke gani suna ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa zaƙewa a ta'addancin da aka yi wa 'yan uwanmu Hausawa a Edo State. Gashi nan hotunan su ya bayyana. Muna jiran gwamnatin tarayya, muna jiran gwamnatin jihar Edo ta tabbatar da ta ladabtar da wa'annan mutanen kuma an musu hukunci irin hukuncin da ya dace. Ta tabbatar da ta kama su tun daga hotonsu nan ya bayyana, duniya ta gani. Wa'annan su ne Hausawa mu, kowa ya san mafarauta ne, ga kayan farautar su nan suna yawo da su, amma ka duba irin ta'addanci da wulakanci da cin mutunci da cin zarafi da aka yi musu. Da Hausawa mu ne suka yi wannan a garin Hausawa, da tuni an ce ai musulunci ta'addanci yake koyarwa, musulmai suna yin ta'addanci. Amma magana tana nema ta sha ruwa, kwana biyu an yi shiru da maganar. To wallahi mu ba za mu bin maganar ba, cikin ladabi da biyayya da kin faɗan bakan magana da maganganu wanda za su tura saƙon ya je inda ya kamata ya je. Wallahi za mu yi ta damun gwamnati. Insha Allah haƙƙin mutanen mu Hausa sai ya fito in Allah yadda. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Muna kira da manya-manyan mutanen da suke wannan ƙasa, muna kira da manya-manyan jami'an tsaro, muna kira da manya-manyan malaman addini, musamman ƙungiyar Izala ta ƙasa ta ɓangaren Kaduna da ɓangaren Jos, wanda su ne suka shiga cikin gwamnati suka zaƙe, suka yi makuwa, suka yi makarbiya, suke ansar kuɗi daga hannun gwamnati, suke aiwatar da abubuwa. To wallahi muna kira a gare su, ya zama wajibi, ya zama tilas su shiga cikin wannan kes ɗin. Ya zama lallai a nemo 'yan uwan maki. In ba ka wallahi ba za mu shiru ba. Babu wanda za mu ci mutunci, babu wanda za mu zaga. Zagin shugaba haramun ne, mun sani, babu wanda za mu zaga insha Allah. Amma dai shiru ne da bakin mu ba za mu ba har sai lokacin da aka tabbatar da cewa an hukunta wa'annan mutanen.